A littafi na da na wallafa, yanda ake hira da mace, akwai abin da ake nufi a Turanci ƙwararren wanda ya iya da hira, sunan shi Grandmaster Chatter, wanda ya ƙware da hira. Ba wai ina yabon kaina ba, ni Grandmaster Chatter ne. Akwai beginner chatter, wanda ya fara chatting bai iya hira ba amma yana so ya koya. Shi ne wanda zaka ji ya ce, "Ya kike? Ya garin? Ina labari?" Bai iya hira da mace ba. Shi ya ɗauka cewa in ya ce wa mace ina labari, za ta ba shi labari. Ita mace ba a yi ta ta ringa baka labari ba. Kai ne za ka ɗauko labari ka koyi wani irin hira mace ta fi so. Kamar yadda na gaya muku, mata sun fi son labarin farin ciki, baƙin ciki, labarin tausayi. Shi yasa suke kallon films. A films akwai labarin me? Farin ciki, baƙin ciki, labarin tausayi, labarin kuka, labarin farin ciki. Because sai labari ya ba mace tausayi, ya sa ta kuka, ya sa ta farin ciki, za ga tana tunanin abu. Idan kana da ilimin fahimtar ya mace, idan abu kuma ya sa mace tunani, to za ta ringa damuwa da abun. Shi yasa za ga in fim an ce maka akwai tausayi, akwai farin ciki, akwai kuka a cikin fim ɗin, you understand, za ka ga mace ta damu da fim ɗin. You understand? Ba don komai ba ne, yana sa su tunani. Sai ka iya sa mace tunani ne za ta so ka. You understand? Grandmaster Chatter kuma shi ya san yadda yake chat. Can anjima zai ba mace farin ciki, can anjima zai sa ta cikin baƙin ciki, can anjima zai sa ta cikin tausayi, can anjima zai bata labari. Duk irin labari ya san yadda zai bata labari. Kana so ka zama Grandmaster Chatter? To ka siya takardana. Ka nemi takardana, you understand? Gobe ka min magana, insha Allah zan sake shi. You understand? Grandmaster Chatter ya san yadda ake chatting da mace. Salamu alaikum. Ya kake? Kai, bana jin daɗi. Me ke damun ka ne? Har yanzu ban je gun doctor na ba, na tambaye shi ko Ebola ne ko malaria yake damuna. Amma kina da kati a waya in tambaye shi? Grandmaster Chatter kenan. Shi baya chatting direct. Kullum chatting shi indirect. Saboda me? Ya san yadda zai ba mace dariya, ya san yadda zai sa mace ta ringa damuwa da shi. Yana cikin chatting ɗin da ita sai amfani da wani method, pull and push, sai ya sauka. Tana so ta yi chatting da shi, shi kuma yana busy because ya fahimci yaren mata. Ya san cewa duk wanda ya ba mace time ɗin shi gaba ɗaya, ita ba ta damu da shi ba. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.